Birnin Abuja cike take da jami'an tsaro saboda gudun ko ta kwana a zanga-zangar da matasa ke da niyyar farawa ranar 1 ga watan Agusta. Na zanta da kakakin hukumar 'yan sandan Abuja SP Josephine Adeh da ta yi ƙarin haske kan matakan da suka ɗauka.
Mun ɗauka matakai da yawa. Na farko, mun fara kiran leaders da muka ɗan sani wanda suna planning wannan zanga-zanga ɗin, mun ɗan yi magana da su. Mu ma mun ɗauki wayansu mataki mu ga cewa duk abubuwan da suke yi ba karya doka ba.
Ko me za ta ce kan tsoro da fargaba da mutane ke da shi kan zanga-zangar? Sai Josephine Adeh ta ce.
Mu ma muna tsoro, shi yasa kaga muka yi deployment da yawa. A ce 'yan sanda wajen 4,200 ai suna da yawa.
Koya jama'a suka ji da matakan da ake ɗauka? Sai wani matashi Usman A. Lamido ya ce.
Gaskiya ina so ya zanga-zangan nan yadda aka cika jami'in tsaro a garin, gaskiya babu wani fargaba. Gaskiya yadda aka zuba jami'in tsaro ko ta ina ya kamata yayi daidai.
Da yake ina bibiyan abubuwan da ke faruwa a jihohin da ke makwabtaka da Abuja, a yau an wayi gari matasa a garin Suleja na jihar Niger sun yi yunkurin fara zanga-zanga tun ma kafin ranar da aka sa. Alhaji Ahmed Suleja mazaunin yankin da abin ya faru ne.
To zanga-zanga daidai bai yi fawa ba, domin an kawo ma'aikata da gaggawa, an kawo mobile police, kuma an kawo sojoji. Yanzu haka sojojin suna gudan, an kuma watsa yaran da suka fara.
Jami'an tsaro sun yi shiri kuma sun bazu ko ta ina. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.